Namiji da mace, muka kuma sanya ku kuka zamanto yanki yanki, kuka zamanto kuma kabilu daban-daban. Allah ya ce li ta'arufu, dan ku san juna. Amma bambancin ɗaukakar daraja a gurin ku, Allah ya ce wanda ya fi ku ɗaukakar daraja a gurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Lallai Allah masani ne mai kuma bayar da labari. Da wannan ne sai Allah subhanahu wataala ya sake fari a wani guri, Allah ya ce wannan ita ce al'umma ku, al'umma guda ɗaya, mana baki ɗayan al'ummar duniya al'umma ɗaya ce. Saboda asalin abin da Allah ya umarnin al'umma su tafi a kai shine ƙarƙashin musulunci. Yasa Allah ya ce wannan ita ce al'umma ku, al'umma guda ɗaya tal. Allah ya ce wa ana rabbukum fa'budu, ni kuma ni ne Ubangijinku, dan haka ni za ku bauta mu. Da wannan ne hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa annabawa duk iyayensu ɗaya, mahaifinsu ɗaya, iyaye mata ita ce shine kowa da mahaifiyarsa. Abinda Annabi ke nufi akan haka, baki ɗaya duk tafiyar annabawa bisa turban musulunci. Shi yasa za mu ga annabawa da yawa tsakanin wani annabin da wani annabin ba lokaci ɗaya aka yi su ba, ba gari ɗaya aka yi su ba, ba launin fatar su ɗaya ba, amma kuma saboda ƙarfin musulunci da tasirin shi aka gaya ma mutane masu imani cewa duk sanda mutum ya yarda da wani annabi bai yarda da wani annabin ba, to wannan mutumin ma ba musulmi ba ne. Duk da ba tare suka zo ba, amma dole sai ka yarda da su baki ɗaya, ka yarda da cewa baki ɗayan tafiyar su ɗaya ce, dan baki ɗayan su suna kira ne zuwa ga addinin Allah. Sai ya mato yadda annabawan suke a tattare, duk da ba lokaci ɗaya suka zo ba, haka musulunci ya umarnin musulmai su kasance a tattare, kuma ko da ina suke rayuwa, ko da ba guri ɗaya suke rayuwa ba. Shi yasa da musulunci ya haɗa kan al'umma, sai zamanto al'ummar ɗaya ce, ubangijin al'ummar ɗaya ne. Kamar yadda Allah ya shar'anta al'ummar inda suke kallo don yin sallah guri ɗaya ne, duk inda mutum yake a duniya ɗakin Ka'aba yake kallo. Kamar yadda Allah ya tsara manzon da ya aiko wa wannan al'ummar ɗaya ne, littafin da Allah ya sauko don annabin ya bayani ɗaya ne. Lokacin da al'umma ke tattaruwa don su yi aikin hajji, baki ɗayan al'umma na tattaruwa ne a guri ɗaya. Kamar yadda ga wata nan tafe nan gaba insha Allah azumi, duk al'ummar duniya kuma za su tattaru su yi azumi a lokaci guda. Duk da me? Dan duk a nuna cewa al'umma so ake ta zama baki ɗaya, ibadar su iri ɗaya, suna bauta ga Ubangiji kwara ɗaya. Yasa ya ku bayan Allah, na daga cikin farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara yi, musamman bayan yawo hijira daga Makka zuwa Madina, shine ƙoƙarin haɗa kan al'umma. Lura da cewa waɗannan lokacin akwai mutanen da suka biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam, da suka yi ta tahowa suka yi imani da shi daga ƙasashe mabambanta, daga garuruka daban-daban, duk da bambancin kuma launin fatar da ke tsakaninsu. Sai zama ta farko abin da Annabi ya haɗa, ya haɗa ‘yan uwantaka a tsakaninsu. Na daga cikin irin yadda Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka a tsakaninsu, sai Annabi ya haɗa tsakanin Bilal ibn Rabah, wanda Bahabashe ne, sai Annabi ya haɗa tsakanin shi da Abi Ubaida ibn al-Jarrah, wanda shi kuma Baƙuraishe ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa tsakanin Suhaib ibn Sinan, Barumaye ne. Sai gashi Annabi ya haɗa alaƙa tsakaninsa da Haris dan Summa, wanda yana cikin kabilar Khazraj. Haka kuma Annabi ya haɗa tsakanin Abdurrahman dan Auf, mutumin Makka, da Sa'ad bin Rabi, mutumin Madina. Sai Annabi ya ta haɗawa. Da garin su ba ɗaya ba, wasu ma a tsakaninsu harshen su ba ɗaya ba, amma yanzu kuma suka ɗinke. Mutum yake ji yanzu a rayuwarsa bai da wani makusanci kamar wannan wanda Annabi ya haɗa shi da shi. Suka haɗu suka zama ƴan uwan juna, har ya kai ga ɗaya yana jin duk abin da ya shafai kamar ya shafi wancan ɗayan ne, abin da ya shafi wancan ɗayan kamar ya shafe shi. Haka suke rayuwa baki ɗaya a wancan lokacin. Sai ya zamanto a tarihin duniya ba a taɓa samun inda aka samu wannan lamari ba sai ƙarƙashin addinin musulunci. Yasa ba mutanen da suka zo daga ƙasashe mabambanta ba, har mutanen Madina lokacin da Annabi ya je ya iske su suna ƙiyayya da gaba a tsakaninsu. Tsakanin wannan ƙabilar da wannan ƙabilar ba a jituwa. Wasu an yi shekara aru-aru da ƙiyayya da gaba a tsakani. Sai a haifi yaro ya girma ya tsufa har ya mutu, Tsakanin shi da tsakanin kabilar shi da wancan kabilar ba a jituwa. Haka amma lokaci guda da annabi ya zo, sai gashi an haɗe kan al'umma, sai gashi an dawo ƙarƙashin tuta ɗaya, ƙarƙashin jagorancin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tafiyar addini na musulunci. Yasa ya ku ƴan uwa, da kwatankwacin haka ne Allah da kanshi sai gashi yana goranta wa al'umma irin yadda ya haɗa kan. Allah ya ce wa allafa baina qulubihim. Allah ya ce shi Allah shi ya haɗa tsakanin zukatansu. Allah yake ce ma Annabi law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Allah ya ce ma Annabi da za ka kashe duk dukiyar da ke bisa ƙasa baki ɗaya ta ƙare akan ka haɗa zukatansu, Allah ya ce ba za ka iya. Walakin Allah allafa baina qulubihim, sai dai shi Allah shi ya so sai ya haɗa kansu. Da wannan haɗawar da Allah ya yi, sai gashi suka wayi gari ƴan uwan juna. Ta wajen wannan ƴan uwantaka ta juna ɗin, cikin ƙanƙanin lokaci, lura da kansu ya haɗu, manufarsu ɗaya, tafiyarsu ɗaya, sai gashi ba su ɗauki tsawon lokaci ba, baki ɗayan duniyar ta dawo ƙarƙashinsu. Saboda kansu ɗaya, manufarsu ɗaya, tafiyarsu ɗaya. Kuma haka lamarin al'umma yake. Duk sanda al'umma za su haɗu, to duk inda ake so a cimma za a iya cimma. Kamar yadda duk sanda al'umma ta rabu, to kuma ba yadda za a yi a cimma manufa, ba yadda za a isa ko ina, ko da an nufaci isa ɗin. Idan ya ku bayan Allah, idan muka kalli halin al'umma ta musulunci kamar yadda ya gabata yanzu, cewa ga yadda suka rayu tun karan farko tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ya kai musuluncin ya bunƙasa, ya shiga ko ina a sassanin duniya. To amma mu auna mu kuma yaya wannan alaƙar take da mu a rayuwar mu ta yau, yaya ƙarfin yan uwantaka mu take, yaya ƙarfin imanin mu da bin dokokin Allah yake. Ko shakka babu ba za a taɓa kamantawa ba, ba za a misalta da irin waccan rayuwar ta 'yan mazan jiya, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da tabi'ai da tabi'in tabi'in, da kuma rayuwar mu irin ta yau ba. Me ya kawo bambancin? Akwai abubuwan da suka kawo bambanci masu tarin yawa. Na daga cikinsu, na ɗaya shi ne kaidul kuffar, makirci na makiya addinin musulunci da suke ta ƙoƙari ba dare ba rana akan su ga sun kawar da musulman daga tafarkin ƙwarai, sun haddasa ƙiyayya da gaba a tsakaninsu. Wanda kuma ƙiyayya ta kafirai ga musulmai ba wai yau ta fara ba, ko a wancan lokacin akai, bal tun lokacin da aka halicci Annabi Adam karan farko, shedan ya fara kulla ƙiyayya da gaba da Annabi Adam alaihi salam. Kuma wannan ƙiyayya tana da tana ta bibiya. Sai dai duk lokacin da musulmai suka kyautata alaƙarsu da Ubangiji, suka gyara tsakaninsu da ƴan uwantakarsu, to kafiran sukan kasa cimma manufa ta wajen ƙiyar da abin da suke nufi. Shedan yakan kasa samun ƙarfin dama ta wajen zamar da al'umma daga tafarkin ƙwarai. Amma duk sanda al'umma suka yi rauni, to maƙiya addini sukan taso su ga sun yi duk yadda za su yi don su raba al'umma da ubangijinta, su raba al'umma da ka da sauƙi da yasu yasu ɗinsu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki da yake bayanin halayen kafirai, Allah ce innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Allah ce ka lallai ku sani cewa kafirai a gare ku makiya ne, kuma kiyayyarsu a gare ku fili bayyana take, ba a ɓoye take ba. Wani gurin Allah ya ce wadda kafirun min ahlil kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffara. Allah ya ce da yawa cikin ahlul kitab sun yi buri, sun so, sun nufatu akan su kautar da ku daga addinin ku, wayi gari ku dawo kafirai. Saboda me? Saboda hasada min indi anfusihim, saboda hasada daga cikin zukatansu. Ya za a yi su ba su gane tafarkin ƙwarai ba, ku ku gane? Ya za a yi su ba su samu tsira ba, ku ku samu tsira? Ya za a yi su ba a zaɓe su ba, ku a zaɓe su? Ya za a yi ba a aiko annabi cikinsu ba, yayyan halitta, ku a aiko cikinku? Saboda haka ta wannan hasadar ta hanyoyi mabambanta suke ta ƙoƙarin sai sun taushe ku daga tafarkin ƙwarai, wanda wannan kuma ita ce hanya ta farko da ko da yaushe ma'ana zamani na ƙara nisa, kafirai na ƙara yi ma musulunci ca wajen suka sun kawar da al'umma daga tafarkin ƙwarai. Hanya ta biyu daga cikin hanyoyin da maƙiya suke bi, ko kuma hanyoyin da Ke zamar da al'umma daga tsarin ƙwarai shine hubbud duniya wa karahiyatul. A kullum al'umma duniya ce cikin zukatansu, duniya suke so ta kowane irin hali, da kuma kyama da tsoro na mutuwa. Waɗannan abubuwa suke kawo ko da yaushe duk sanda al'umma musulmai waɗannan abubuwa guda biyu suka shige ta, to shikenan rauni za ta yi ta yi, za ta taɓa ɗagowa. Duk sanda son duniya ya ƙara shiga cikin al'umma, to na al'ummar rauni take samu. Shi yasa za mu ga sahabbai da annabi ya haɗa tsakaninsu, waɗanda suka tallafi annabi, duniyar suka watsar, kuma cikin ikon Allah sai Allah ya ba su duniyar ya kuma ba su lahira. Dan da yawa mun ga yadda sahabbai suke kauce ma duniya, suke kauce ma duk wani abu ba ma na haramun ba, abu ko shubuha gare sahabbai gudun shi suke, abu ko shubuha gare cewa akwai kila wa qala a ciki, to gudun shi suke. Wannan kuma yasa sai Allah ya ba su duniya, Allah kuma ya ba su lahira. A duniyar suka ɗaukaka. Yasa mu kalli yadda sai da ya zama to aka ce sahaba da musamman yanzu Abdulrahman dan Abu da aka bayani baya, wanda hijira ya yana da dukiya a Makka, amma ya baro dukiyar diga ya biyo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Madina, ya taho hannu biyu. Annabi kuma ya hada shi da Sa'ad dan Rabi. Sa'ad dan Rabi kuma aka daidaito ne, shi ya kusan yana cikin masu arziki a Madina. Sa'ad ya ce zo mu je in raba jari na biyu in baka rabi, in raba gonakai na dabin na biyu in baka rabi, in raba kaga gidan da in baka rabi ka ɗaure rabi. Wanda yau abubuwan da yawa mutane ke nema kenan, faɗi tashi dama a kansu ne. Amma Abdulrahman ɗan Auf da dukiya yake so ba addinin ba, ai da bai taho ya baro tashin ba. Amma da ya tashi ya ce barakallahu fi mali dullani ila suq, aka ya ce, ya ce Allah ya ma dukiyarka albarka, ya ce nuna min ina hanyar kasuwa take, mana zan taso in nema, ba da kai zan fake in ci ba, duk da in ya cin ya ci halak malak dan annabi ne ya haɗa su, kuma aka yarda ya ba, amma shi ya ji baya so, ba wannan ba ne manufa. To irin wannan sai ya zamanto kuma da yayi da kyakkyawar manufa da kyakkyawar niyyar, sai gashi kuma ba a ce ko ina ba. Cikin ƙanƙanin lokaci da yake miƙewa ya nema ba zaune ba, kuma sai Allah ya bashi cikin ƙanƙanin lokaci. Sai gashi shi ma lokaci kankanin dukiya sai bunƙasa take. Sai kuma ga Abdurrahman dan Auf yanzu kuma a cikin Madina sai Allah ba kuma a samu mai arziki. Sai da ya kai malamai kamar yadda suke kawo, kamar yadda Abu Aziz ya kawo a cikin Rijal wani su Ahmad Rasul, sai da Abdurrahman dan Auf ya riƙa ɗaukar dukiyar yana bayarwa, amma dukiyar tana ƙaruwa. Sai da ya kai yana fashewa da kuka, yana cewa ya Allah ka sa ba lahira ta ce nake cinyewa a nan duniya. Saboda gani yake badawa yake, kuma in yake kasuwar buɗe dawowa yake. Mana ya nufi Allah, Allah kuma ya haɗa mai duniyar da lahira. Haka ya kasance suka yi rayuwa. Ali ɗan Abi Talib haka ya yi, sai da ya zamanto duniya na fuskanta shi, ya ce ya aiki a duniya fa inni dallaqtuki salasa, ya ce gurri gairi fa inni dallaqtuki salasa, ya ce ke duniya na sake ki saki uku, ya ce kuma saki uku ba a kome ciki, ya ce ne miki saki uku, ki je ki ruku wani, ni ba ni za ki rubuta ba. Amma kuma gani da haka sai da duniya ta kawo kanta wurin Ali bin Abi Talib. Saboda tsarin rayuwa tun mutum yana cikin cikin mahaifiyarsa an tsara masa rayuwarsa. Ya taho ya zai iya kwazo ya samu abin da ba a rubuta ba, zai iyawa zai wahala ne kawai. An riga an tsara ɗan adam abin da zai samu zai samu, abin da ba zai samu ba ba zai samu ba. Zafin nema da wayo da dabari da tashi faɗi ba zai bashi abin da ba a rubuta masa. Sanin haka sai yasa sai suka riƙe sababi, za su tashi su nema, ba zama za su yi ba, amma kuma gani da sun dogara cewa neman su da samun su daga wurin Allah yake. Kuma abin da duk za su samu bai fi su ɗaukai su ciyar da addinin Allah gaba ba, dan sun san nan ne kasuwancin da babu asara a ciki, babu tawaya, dan Allah ne ya yi albishir. Allah ya ce inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Allah ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi. Kasuwanci aka kulla saye da sayarwa, su ba da dukiyar, su ba da ransu, shi kuma Allah ya ba su gidan aljanna. Allah ya ce wa ya fi Allah iya gaskiyar alkawari, wa ya fi Allah iya kulla kasuwanci?
Allah ce in kun san ba wanda ya kai Allah, fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bi. To ana muku albishir da wannan alƙawari na Allah da ya kulla da ku na kasuwanci, ku zo ku kulla, ku yanki hannun jari kasuwanci da Ubangiji. Wannan ne abin da ya sa musulmai a karan farko suka samu ɗaukaka, suka samu kafuwa a ban ƙasa, suka sake suka hada da samun yardar Allah subhanahu wataala. Amma wannan al'umma a yau na daga abin da ya kawo mata rauni shine san duniya. Daga cikin san duniya, kamar yadda kuma aka ce hubbud duniya ra'su kulli khati'a. San duniya shine tushen duk wani kuskure, duk wani fitina, duk wani laifi da za ka ga yana faruwa a ban ƙasa, asalinsa daga san duniya. San duniya duk shi ke damun al'umma duk bala'o'i da suke fuskanta a ban ƙasa. Shi yasa mu kalli yadda san duniya yau ya jawo musulmi ya kaskanta, ya wulaƙanta. Yanzu akwai a cikin wannan ƙasa da sassan duniya musulmi ya zamanto abun kyama. Mu kalli yanzu irin ƴan uwanmu da ke ƙasar India, mu kalli irin ƴan uwanmu da ke ƙasar China, mu kalli ƴan uwan ke hannun Najeriya ma, mu kalli yadda akwai guraren da mutum bai jin daɗi ya shiga ya nuna shi'ira ta musulunci, wanda wannan shi'ira shine abun alfaharin musulmi. Amma akwai inda mutum musulmi idan ya bayyana da ɗabi'arsa ko shigarsa ta musulunci ko mu'amalarsa, kai yau ba ma wata tsiga ciki ba, ko gurin aiki kace yau sai an tsaya ma daidai, sai an kwaɓo ka. Ba komai ba ce za ka yi sai an yi yadda a kamanta yadda Allah ya ce, yadda manzon Allah ya ce, gami da kowa musuluncin yake tutiya yake takama da shi, amma ɗan uwanka musulman da ke tattare da kan za su yadda za a yi sai an fitar da kai daga gurin. Saboda me? Saboda tsayuwa ga musulunci. Kaga me ke kawo ga hubbud duniya, san duniya, neman duniyar abin ƙasa ɗin, wanda wannan yasa har ya kai yau neman duniya mutum yana sayar da ƴan uwan shi, da dangin shi, da addinin shi, da ƙasar shi. Wanda kawai in zai samu kuɗi, zai samu duniyar, zai iya sayar da ƙasar, duk musibar da za ta fada ma ƙasar ta fada, zai iya sayar da garinsu da ƴan uwan shi da dangin shi da addinin shi. Amma ba gari ba addinin a tattare da shi saboda abin da yake tunani na duniya. Gami da kuma abin ba ɗorewa yake ba. Shi yasa hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin da Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan nashi daga sahabi Thauban, Allah ya kara masa yadda. Annabi ya ce al'umma sun kusa su muku ca a nan gaba, kamar yadda maciya abinci ke yi ma kwanan abinci ca. Wani ya ce ya manzo Allah, lokacin da haka zai faru ba mu da yawa. Annabi ya ce kuna da yawa, sai dai yawan ku bai da wani amfani. Ga ku da yawa, duk inda aka tashi musulman ne, amma bai da amfani, saboda musulman an ɗaiɗaiku, an tarwatse. Da an tashi aka yi wa sai a ce ai ba namu ba ne, na suwa ne. Shi ma da an tashi ba nasu ba ne, na suwa ne. Game da musuluncin ɗaya ne, wanda ake mabautar ɗaya ne, manufar ɗaya ce, amma kowa ya ware, an yi rauni. Saboda me? Saboda neman duniya. Annabi ya ce kuna da yawa, sai dai yawan ku bai da wani amfani, kun zama ta buta aka buta da tsirrai. Annabi ya ce kun zama yayi irin yayin da ruwa ke kwasowa, irin su toto, su masara, toton masara, su kwankwalati, su leda, su ɓawar da ke toton, duk shi ne haka. Annabi ya ce haka za ku koma, mana ga yawan amma bai da wani tasiri. Annabi ya ce kuma sadda wannan lokacin zai faru, Annabi ya ce za a kwashe kwarjinin musulmai daga idanun kafirai. Ko ka kita ba sa ganin kwarjininka, ba ka tsawatar da su, ba sa sha'awarka. Annabi ya ce kuma a jefa ma musulmai rauni. Wani ya ce ya manzo Allah, me alwahan, me wannan wahadin da za a jefa? Annabi ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut, san duniya da kyamatar mutuwa. Wanda shine abu na biyu cikin abubuwan da ya bambanta wannan al'umma ta yau da al'umma farko. Lamari na uku shine adamul hubbu lillah. Hatta abin da take kawo haka na uku, da yawa ƴan uwantaka da soyayyar da ke tsakanin musulmai ta canza, ba dan Allah ake kulla ta ba. Wannan kuma matsala ne yake haifarwa a cikin al'umma. Mai imani, ma'ana soyayya tana da ɗaukakar daraja da girman matsayi, musamman ka yi tare kaso wanda za ka so, musamman ya zama to nagartacce. Riba uku ke ciki: ribar ƙaunar mutumin ƙwarai, ribar ƙaunar nagartattun mutane, amfanuwa ce a duniya, ganima ce a duniya, sannan lada ce da ake samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sannan kuma gobe alkiyama wannan soyayya takan ɗore, saboda Allah ya yi bayanin falalar wanda suke ƙaunar juna saboda Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma wannan shine abin da ya yi nisa a tsakanin al'umma a yau. Mafi akasari abin da ke kawo, saboda soyayya ta Allah takan taimaki al'umma wajen ba za a riƙa yi da juna ba, kuma in wani ya yi kuskure akan zauna a gyara, saboda manufa ɗaya ce. Amma soyayyar da ba dan Allah aka gina ta ba, wannan baya shiga, wannan ba su faruwa. Shi yasa ma hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce man sarrahu ay yajida halawatal iman falyuhibba al-mar'u la yuhibbuhu illa lillah. Annabi ya ce wanda yake so tun nan duniya riƙa jin wani zaƙin imani a cikin zuciyarsa, Annabi ya ce ya so mutum, kar ya so shi don komai sai dan Allah. Ya zama to saboda Allah kake son shi. Shi yasa ma hadisi ya sake tabbata. Shi yasa Anas dan Malik da Annabi ya ce al-mar'u ma'a man ahab, mutum yana tare da wanda yake so har ranar tashin alkiyama. In ka so mutumin ƙwarai za ku haɗe lahira. In ka so wanda ba na ƙwarai ba, baka ce a nan kana son shi, gobe kuma a ce a raba. Yadda kake kuke nan haka ma za a wuce can. Shi yasa Anas dan Malik da ya ji haka sai ya ce Allah ya sani, ya ce wallahi ina son manzon Allah, ina son Abubakar, ina son Umar, ya ce ina fata da burin Allah ya haɗa ni da su, ya ce duk da na san cewa aiki na bai kai nasu. Mana burin son mutanen ƙwarai don Allah ya haɗa ka da mutanen ƙwarai. Haka Anas dan Malik ya faɗa game da cewa Anas ma gidan Annabi ya tashi, sahabin manzon Allah ne, amma ko shi ya san darajar Abubakar, Umar ta fi tashi, ta Abubakar ta kuma ta manzo ta fi kowa. To haka al'umma suke. Shi yasa hadisi ya sake tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, wanda Annabi ya ce talatun man kunna fihi wajada halawatal iman. Annabi ya ce abubuwa guda uku duk wanda ya same su zai ji zaƙin imani, ma'ana zai ji ɗanɗanon imani, da kanshi zai riƙa jin wani daɗi a cikin zuciyarsa idan mutum yana da abu guda uku. Na ɗaya, Annabi ya ce ay yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu. Mutum ya zama to ya fi son Allah, ya fi son manzon Allah fiye da duk wani abin da ba su ba. Wanda duk ya zama to haka tun a nan duniya sai ya ji zaƙin imani a cikin zuciyarsa. Ya ji cewa duk abin da yake so fa ba zai daidaita shi da san Allah, duk abin da yake so ba zai daidaita shi da san manzon Allah ba. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Suratul Tauba, ya jero waɗansu siffofi ko wasu abubuwa guda takwas, ya ce duk wanda ya fifita abu takwas kan abu guda uku, Allah ya ce fasiki. Allah ya ce kul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ce ka ce musu ya kai Annabi, idan waɗannan abubuwa, sai Allah ya jero guda takwas, ya ce in har su kuka fi so fiye da Allah, fiye da manzon Allah, fiye da tallafa addinin Allah, Allah ce to ku jira. Shine in kana aba'ukum, Allah ce ka ce in kun fi son iyayenku, wa abana'ukum, ko kun fi son ƴaƴayenku, wa ikwanukum, ko kun fi son ƴan uwanku, wa ashiratukum, ko kun fi son danginku, wa amwalin iktaraftumuha, ko kun fi son dukiyar da kuka tsururuta kuka aje, wa tijaratin takshawna kasadaha, ko wani kasuwancin da kuke yi kuke gudun kar tasgaro ya fada masa, kuka ji kun fi son shi, wa masakin tardawnaha, ko wasu gidaddaji ko gurin zama da kuka tanada, ahabba ilaikum. Allah ce in kun fi son waɗannan ila Allah, kun fi son su fiye da Allah, wa rasulihi, kun fi son su fiye da manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi, kun fi son su fiye da ɗaukaka addinin Allah. Allah ya ce fatarabbasu, ku ta zama, ku shantake, ku zauna, ƴaƴayen su ruɗe ku, iyayen su ruɗe ku, dukiyar da kasuwancin su ruɗe ku, ku yi ta hatta ya ati Allah bi amri, ku jira mutuwar ku ta zo. Ku jira ai duk yanda kuke da su, ran da mala'ika ya zo gida ko ƴaƴa ko iyaye ko kasuwanci ba su hanawa ko yan ba su hanawa. Allah ya ce ku jira ajalin ku ya zo. Saboda me? Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah baya shirye da mutanen da suke fasikai. To ga sai ya zama to da wannan ta wancan hadisin na Annabi ya zama to mutum ya fi son Allah, ya fi son manzon Allah fiye da kowa. To mu kalla mu a yau a ta wannan ɓangaren da yawa sai wanda Allah ya kiyaye a cikin al'umma masu imani Yau da yawa mun fifita waɗansu abubuwa akan Allah, mun fifita wasu abubuwa akan manzon Allah. Shi yasa za mu iya saba ma Allah don mu cimma manufanmu da abin da muke so. Za mu iya saba wa manzon Allah don mu samu ƙaunar wanda muke so. Mu aikata abin da Allah ya hana, manzon Allah ya hana, ko mu aikata abin da zai ba da baraka a naƙasa addini, a naƙasa sunnar Manzon Allah. Amma saboda buƙatuwar mu da buƙatuwar waɗanda muke so, mun yadda addinin ya ƙasa, mun yadda Allah, darajar Allah, darajar manzon Allah ta yi ƙasa. Abin da ke faruwa kenan. Mu auna kuma ba ma ta fuskar da ya shafi rayuwa kaɗai ba, mu kalli har ta fuskar addini. Yanzu yana ji sati 2 kenan ko abin da ya kama da haka, ba a ƙara taɓa darajar manzon Allah a Kano ba. Kaga an ƙara aibanta manzon Allah, aka ci mutuncin manzon Allah, kusan abin da yake kamar saki. Saboda me? Saboda a kare darajar wani mutum. Yanzu dan a kare mutum aka taɓa darajar manzon Allah, wanda kuma ba abin da ke kawo al'umma na ƙasa da ja baya cikin al'umma. Wallahi kamar yadda kuka san Boko Haram na zama tashin hankali, ƴan Boko Haram na zama tashin hankali, aka taɓa darajar manzon Allah ke kawo al'umma ci baya a cikin al'umma, aka ke kawo musu ficintinu mabambanta a cikin ƙasa. Kuma abun ban haushi, kamar yadda hakan yake ta faruwa waɗansu lokutan kuma za mu ga da da'awar cewa san annabi ko kuma san mutanen ƙwarai ake fakewa, sai a rusa a zagi wanda shi ya kawo mu al'ummar addini. Kaga ma'ana an fifita wancan akan manzon Allah ke. Gami da hadisi ya zo, mu kalli darajar ɗakin Ka'aba, inda Allah ce man da kalahu kana amina, man da kalahu kana, wanda ya shiga gurin ma ya zama to amintacce. Aka ce guri ne na, amma Ibn Khatal ya aibanta manzon Allah, ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa manzon Allah miyagun kalmomi. Amma da ya gudu, aka suka ce, sahabbai suka ce, ya manzon Allah, gashi can ya makale da jikin da rigar ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce ku je ku kashe shi. Ma'ana bai sha ba, duk da ya makale da jikin ɗakin Ka'aba, Annabi ya ce ku je ku kashe shi, saboda taɓa darajar manzon Allah ne. Haka kuma akwai wani bawan Allah, makaho ne, yake da mata kamar baiwa kuyanga, har ta haifa masa ‘'ya'ya guda biyu. ‘Ya'yan da suka zama to kyawawa cikin ikon Ubangiji, sai Allah ya sa ‘ya'yan kyawawa. Allah ya mashi ‘ya'yaye masu kyawu, game da shi makaho ne bai gansu. Amma sai zama to wannan baiwar tashi da ta haifi ‘ya'yan, in suna zaune cikin gida sai ta riƙa aibata manzon Allah. Da ya ja kunnen ta na ɗaya taƙi, na biyu da ta yi ta ƙara taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gani, amma bai jira ya zo ya gaya ma manzon Allah, saboda ƙaunarsa da manzon Allah bai kalli ƴaƴayen da take da shi ba nashi, bai cikin duhu ya lalubo gatari, ya zo tana kwance haye ta, ya sassa sai da ya kashe ta. Bai kuma bari wani ma ya zo ba Annabi labari ba, shi ya zo ya lalubo ya taho ya riske Annabi, ya ce manzon Allah ga abin da ya faru, amma ni ma ga matakin da na ɗauka. Annabi ya ce masa haɓai ku shaida da muhahadaru. Annabi ya ce jinin ce ya zuba a banza, ba abin da za a yi, abin da ya shi ma ya kuma yi daidai, saboda kiyaye martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mu kalli hadisin Bukhari da Muslim, wanda yara matasa suka ce suna ta burin, yara ne guda biyu, suna ta burin ranar yaƙi ta zo, saboda so suke a wajen yaƙi su haɗu da Abu Jahal. Ba su san Abu Jahal ba, suka ce mahaifiyarsu tana ba su Mu'az bin Amr bin Jamuh da ɗayan Mu'az ɗin, Mu'az dai guda biyu, yara ƙanana, ɗan shekara bai fi 15 zuwa 16 ba. Iyayensu mata ke gaya musu cewa Abu Jahal na cutar da manzon Allah, yana aibanta manzon Allah. Da aka je yaƙi suka ce wallahi mun ɗauki alwashi, mun ɗaukan mu kanmu alƙawari, ko dai mu mutu ko kuma Abu Jahal ya mutu, dan ba za mu yadda ana taɓa manzon sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo wajen yaƙi ma ba su gane Abu Jahal ba, suka samu Abdurrahman dan Auf. Wannan Abdurrahman da muka yi magana yanzu kuma ba da yawa. Abdurrahman dan Auf ya duba dama sai ga yaro ne ƙarami, wannan Mu'az din. Ya duba hagu sai ga yaro ne ƙarami, ɗayan Mu'az din. Da kanshi Abdul sai ce sai bai ji daɗi ba. Madadin a ga jarumai kusa da shi a wajen yaƙi sai ga yara ƙanana, ma'ana kamar yare na lamarinsu. Su kuma suka ce masa ya ab, ana ya kai baba, mahaifiyanmu kuma ba gidansu ɗaya ba, kowa daban-daban. Ce mahaifiyata ta gaya mun akwai Abu Jahal yana cutar da manzon Allah. Abu Jahal nake so ka nuna. Ana faɗa sai ce ka gan shi can, ɗaya bai ce ka tare suka ruga, wanda a ruwayar inda aka je da suka yi masa ca, Kowa na sara, sai da suka kashe shi. Sai kowa ta wani na murna, aka ruga gurin manzo Allah. Wannan yana cewa ni na kashe, saboda su ma daɗi a ce mai cutar da manzo Allah sun gama da shi. Wanda ya ce ya manzo Allah ni ne, ɗayan ya ce a'a manzo Allah ni ne. Annabi ya ce mu ga takubban kowa. Ya annabi ya kalla ya ga jini da ke jiki, annabi ya ce kila kuma ka ya ce ku duka tare kuka kashe shi. To kaga irin manzon sallallahu alaihi wasallam mai wannan ɗaukakar darajar, mai wannan girman matsayin, shine yau kuma ake taɓa darajarsa a cikin wannan al'umma da sunan kuma addini, da sunan kuma ƙaunar wani ne, wanda kuma annabi ya ce alamar ɗanɗanon imani mutum ya ji ya fi son Allah da manzon Allah fiye da kowa na duniya. Yanzu ga wani ana so shi saboda san da ake mai ma annabi ya zama abin zagi da aibantawa kuma cikin al'umma da sunan al'ummar musulmai a yau. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an yuhibbal ma la yuhibbuhu illa lillah. Na biyu, alamun imani mutum ya ji yana son wani amma bai ji yana son shi ba kawai sai dan Allah. Soyayya ka da shi dan Allah. Shi yasa malamai suka ce asalin soyayya iri biyu ce. Akwai so na addini, akwai so na ɗabi'a. Shi so na addini lada ne, ka ji kana son mutumin da ke son Allah da annabi, lada za a yi ta baka, ibada ce kamar kai riƙa yin azumi da sallah. Saboda son mutanen ƙwarai, son masu son Allah da manzon Allah, son masu gina addinin Allah, lada ce za a yi ta ba mutum, kuma ba za ta yanke ba sai an haɗu a lahira, don nagartattun bayi sukan yi ceto ranar tashin alkiyama. Masoyi na ceton masoyinsa ranar tashin alkiyama. To so na biyu shine so na ɗabi'a. Aka ce so na ɗabi'a bai da ma'auni, ba yabo ba fallasa. Amma idan so na ɗabi'a zai kai ka ga saɓon Allah, ya zama haram. Ma'ana suka ji kana son matarka, daidai ne. Ila saboda kana son ta dan kyanta da wannan siffar naka ne, ka je can ka so ta. Ba ta al'umma wace can, in za ta taimake ka kaga Allah ya yi daidai. In son zai halakar da kai, ba za ka bari ta bi ko za ta saba ma Allah, ya zama matsala. Ya zama musu. Haka nan ka ji kana son tufafi, ya yi daidai. Amma ka sa dan alfahari ya zama sako. Ka sa dan godiya ga Allah sai ka samu lada. Abinci ka ci dan jin daɗi, dan kore yunwa, dan godiya ga Allah ka samu lada. Ka ci dan alfahari zai zama zunubi. Haka gidan zama, haka abun hawa, haka komai na rayuwa. So akwai abubuwan da Allah ya tsara san ɗan adam na ɗabi'a, duk mutum yana son su.